Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma wannan gida, barkanmu da gajiya, barkanmu da safiyar Litini, da fatan kuna lafiya. Ita ce ake ce mata yawmul qamar. Barkanmu da gajiya, barka da haka, da fatan kowa da kowa na lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab. Na ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin wannan, yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau shine a rana, shine yau Almuharram yana da kwana a 130 daidai, ma'ana tsakaninmu da Almuharram ya kwana 130 daidai. To Allah ka sa mu dace. Shine kuma Yunayyar kuma yau shine muke da kwana 200 da kwana 94 daidai Yunayyar. A Januwari kuma muna da kwana a 300 da kwana kuma 8 daidai. Ma'ana yau sauran kwana a 57 daidai mu ban kwana da wannan shekara, mu shiga kuma sabon shekara, shekara ta 2000 da shekara 26 daidai. To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka nuna mana lafiya. Dukan alherin da ke ciki Allah ka sada mu, dukan afatu Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau kuma kaka kuma muna da kwana 68 daidai, ma'ana rana tana da kwana 4 kan wannan manzili nata shine na Ikilil, tana da kwana 4 daidai. A sauran kwana tara ta koma a tabar Ikilil ta koma kuma kan kuma Kalba. To duka su dai nahisai ne ƙwarai ƙwarai. To da wannan nake cewa sai a matsa da yin addu'o'i, addu'o'in da muke ta yi na hirzi, na tsari, na tsari, na tsari, na tsari, na tsari ƙwarai. Sai ya matsa da yin, mu matsa yi da gaske da gaske, gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, a yi da gaske, a yi da gaske ƙwarai da aniya. In Allah sa da Allah kuma zai tsare bi iznillahi ƙwarai kuwa. Saboda menene? Saboda ko muna ko kan manzilai waɗanda suke nahisai da Allah ke ambata su, manzil nahisai wanda Allah ke ma'aza kafirai azaba akan irin waɗannan kwanakin nan, manzili manzilin nan ƙwarai. To muna kan wannan manzili ƙwarai ƙwarai, shine kwanakin nan na hassun hassun kenan ƙwarai, kwana 68 kenan kaka take da shi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. Madalla madalla, ina mai gaishe ku. A shine daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1400 da shekara kuma a 47 daidai. Shine 11 ga watan Jumada Ula. Shine yau da hijiran manzon Allah muke da kwana 500,000 da kwana 12,000 da kwana 544 daidai da hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Allah kuma ya ƙara ma annabi wasila. Shine muke da sati sati a sati 70,000 da sati 3,000 da sati 200 da sati 20 daidai. Shine a juma'a juma'a kenan manzo Allah da yayi daga Makka a dalilin tun da aka saka da suratul a sallan nan na sallan juma'a, shine sati juma'a juma'a, shine muke da wannan sati sati. Allah kuma ya ƙara wa annabi wasila. Shine kuma yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hijiran manzo Allah shine muke da awa awa awa, muke da awa miliyan 12, da awa kuma 700,000, da awa 36,000, da awa 160 daidai. To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka ba mu nasara, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine muke da minti minti, muke da minti a muke da minti a miliyan a muke da minti miliyan 700 da kuma minti a miliyan a minti miliyan 700 da miliyan 38 daidai, da kuma minti a 6,000 da minti 367 daidai muke da shi da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shi ne muke da shi. Shi ne muke da sakan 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 yau da hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina muke da sakan biliyan 400 da sakan biliyan 40 da sakan biliyan 2 da sakan kuma miliyan 700 a miliyan 830 da sakan 800,000 da sakan kuma a 1,600 daidai muke da shi da hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Ubangiji Allah kuma ƙara manzon Allah wasila. A shine daidai da mila da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da haihuwa Annabi Isa a dan Maryam ruhullah kalamullah. A shine daidai da wannan wata uku ga wannan wata, watan Nuwamba, watan Nuwamba, watan Tashirin Sani, duk da sunan wannan watan ne haka ake kiran shi karni bayan karni. Yanzu kuma sai aka zo shine ake kiran shi wannan kuma na Nasara, wai Nuwamba. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. A shine Annabi Isa da yau da haihuwa shine muke da kwana 700,000 da kwana kuma a kwana kuma 39,000 da kwana 400 da kwana kuma 31 daidai yau da haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalamu a kalamullah a ruhullah. Allah kuma ya kara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasila. Shine da haihuwa Annabi Isa shine muke da minti, muke da minti, muke da awa awa miliyan 17 da.
Awa 700,000 da awa 40,000 da awa 4,000 da awa 4,630 da awa kuma 44 daidai. To Allah kuma ya ƙara ma annabi wasila. A shine muke da minti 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 a biliyan 1 da minti kuma miliyan 600 da minti miliyan 40 da minti 700,000 da minti kuma 80,000 da minti kuma a 600 da minti 40 daidai. Shine muke da shi da haihuwa annabi Isa alaihi salatu wassalamu. A sakan sakan kuma da haihuwa annabi Isa tun daga haihuwa zuwa shine muke da sakan sakan biliyan 600 da sakan biliyan 38 da sakan kuma miliyan 800 da sakan kuma miliyan 6 da sakan kuma 800,000 da sakan kuma 38,000 daidai, da sakan kuma 400 daidai. Shine muke shi da haihuwa annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Allah kuma ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallama a wasila. Shine kuma yau har walau dai da haihuwa annabi ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama, sayyidul kaunaini wal fariqaini min al ujmi wa min arabi. Allah na cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sallallahu alaihi wasallama. Allah mun gode kai mu cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine muke da shekara 1500 daidai da haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine muke da awa a miliyan 12 a haihuwa, da kuma awa a 300,000, da kuma awa a 10,000, da kuma awa a 500 da awa kuma a 60 daidai. Shi ne da haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. A shi ne kuma muke da sakan sakan kuma da haihuwa manzo Allah a sakan miliyan 700 da sakan miliyan 48 da sakan kuma 900,000 da sakan kuma 36,000 da sakan kuma a 800 da sakan kuma 90 daidai. Shi ne da haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. A minti minti kuma shi ne tafiya ranar nan da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi zuwa yau shine muke da minti minti muke da minti biliyan 400. A shine muke da minti minti a sakan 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 biliyan 400 da kuma sakan biliyan 50 da biliyan 58 da sakan kuma miliyan 700 da sakan miliyan 8 daidai da sakan kuma 400,000 muke da shi da haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ƙara ma annabi wasila sallallahu alaihi wasallama. Ina mai gaishe ku. A rana kuma da fitowar ta yau Litinin, ta tako ta tako ta ci kafa 12,000 yau da tako wanta yanzu ɗin nan da muke yanzu a kimanin ƙarfe 9 da minti 24 daidai, ta ciyo kimanin kafa 12,000. Zuwa na anjima idan Allah kama in ta ƙara cin kuma kafa 14,470 daidai, to kuma shine za mu sallah a zahariya insha Allah karim. To Allah ƙara wannan basila, ina mai gaishe ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru azizul alim. Allah yana cewa ai ita rana tana gudu ne, tana tafiya ne zuwa ga matabbaci a gare ta nan inda Allah ya ginda mata ne za ta rinka tsayawa wurin tafiya na ta sauri ke sauri, oho, inda dai Allah ya tsare ta dan za ta rinka tsayawa ba ta wuce, shine la ta jawuzu, ba ta ƙetare shi. A zalika amma kuma wannan inji Ubangiji taqdiru ai kaddatawa ne, azizu shine mabuwayi, alimu Ubangiji shine masani. To Allah mun gode maka, alhamdulillah. Allah ƙara ma annabi wasila. A shine a rana a dukkan awa ɗaya tana kafa tana tafiya tafiya kafa kafa a 6,300 a dukkan a kafa ɗaya a 3,600 take yin kafa kafa kafa. To yanzu kafa yanzu rana ɗin nan yanzu ta ciyo kafa kafa a ta ciyo kafa a huɗu kenan. A ta ciyo kafa huɗu a wannan rana a yawmul Litinin ɗin nan ta ciyo kafa na huɗu. Ta to yanzu kuma saura kuma a cikin 16 saura kuma kafa takwas kenan, a saura cikin 12 saura kafa takwas kenan, shikenan kuma rana kuma ta fada. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Din da ta yi wannan kafa 360 ɗin nan shikenan ta zo da mustaqarrar laha zuwa ga matabbaci ga a daidai wannan sa'a wannan manzilin nan. Daga nan kuma sai ta kushi kuma manzili kuma na gaban shi. To haka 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 yanzu tana kan manzili ne na murihi. Idan ta bar murihi kuma to kuma sai ta shiga kuma manzili kuma na gaba, a shine kuma shamas a zuwa na anjima kaɗan. To Allah mun gode, alhamdulillah. A to rana ta ta fito ne kan wannan manzili nata shine ai kamar shine inda take sharafi, inda take ɗaukaka. A kamar dama dai an riga an sani dama shi sa'idi ne ƙwarai da aniya. A wannan sa'a ne ake bi wannan sa'a ne ake bi, muke cewa Allah ka ba mu sa'a, komai zaka ji Allah ka ba mu sa'a sa'a. To ai wannan sa'an nana muke nema Allah ya datar da mu da ita, lamarin mu sai ya rinka yin kyau. Da zarar mu roki Allah albarkan manzon Allah, to sai ga kafin mu sauke hannu sai ga Allah ya biya buƙata. Menene albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya gaya manzon Allah waɗannan sa'o'i mustaqarrar laha zuwa ga matabbaci a gare ta ita rana. A haka to haka haka haka. To Allah kuma ka ba mu sa'a dukkan al'amuran mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A to daga nan kuma shine kimanin ƙarfe 6 da minti 10 da minti 16 da sakan kuma 49 rana ta fito a wannan rana ɗazu kenan, wannan safiya ɗazu kenan.
To daga nan kuma sai ta zo sa'a ta biyu, ita ce Zahal. A Zahal shine ita kuma dama an sani dama na hitiyan dama na za mu ƙara buɗe tafuka ne irin haɗarin da ke gabaninmu ƙwarai. An yi haɗarin na Falasɗinawa, in aka yi na mutanen Siriya, yau ga kuma haɗari kuma gashi kuma zai zo faɗo mana. Menene duk wa'annan miyagu bayi da Allah jarbi duniya su ne ware bani Yahudu. Ubangiji Allah ƙara musu la'anta inda kada ce san baya da harshen annabawan ka, Allah ka ƙara la'antan wa'annan bani Yahudu, Allah kuma ka karya su. To duk dai menene ƙarshen sa ne da yake zuwa, shine suke ta wannan hauka ko ta ko ina suke tara masifa tara fitintunu. To in Allah fitina kuma akan su kuma za ta ƙare bi iznillahi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. To Allah mun gode. A to daga nan kuma sai sa'a ta uku, ita ce kuma Mushtari. A Mushtari ɗin nan kuma ita kuma zama sa'idiya ce ƙwarai da aniya. Ana bi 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 sakamakon neman haɗin kan al'amura, neman haɗin kai, a yin magana, saka hannu ne, rubuce rubuce. To duk dai ita ne wannan sa'a na Mushtari. To Allah ka sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. To daga nan kuma sai sa'a da muke ciki ita ce Muriha, ita ce sa'a ta huɗu. Muriha ta kuma sani ita ma na hisiya ne irin wannan rana. A Muriha din na hisiya ne ƙwarai da aniya. To haka za mu ƙara buɗe hannu, a ware hannu, a roƙi Allah ƙwarai ƙwarai, ta kankan da kai zuwa ga Allah. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu nasara. To daga nan sai sa'a ta gaba ce sa'a ta biyar, ce sa'an nan na Shamas. To ita kuma an sani dama sa'idiya ce. An jima idan Allah ka kimanin ƙarfe 10, to shikenan kuma shikenan rana kuma ta kuma kan wannan sa'an nana. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. To sai kuma sa'a ta shida, ita ce kuma Zaharatu. An jima idan Allah kuma kimanin ƙarfe 11, to rana za ta kuma kan Zaharatu. To ita kuma dama na soyayya ne, na ƙauna ne, na jiyayya ne, na jin kamshi, na jin tausayi, na jin tausawa ne ƙwarai da aniya. To Allah ka sa mu dace. To daga sai kuma kimanin ƙarfe 12 rana ta kuma kan sa'a ta bakwai, ita ce Udardu. Udardu ita kuma addu'an jalabi ne, addu'an dafa ne, duka dai Udardu shine akan dora kan dama an ɗauko ana yi sai a ci gaba da yi. An fara jalabi ne sai a ci gaba da ana dafa ne, to ga sa'a ta zo ƙwarai da aniya. To Allah kuma kai mana kariya ta musamman, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan sai kuma sa'a ta takwas, ita ce kuma a Kamar. Rana ta ƙara kan sharafinta, shine kimanin ƙarfe 12 daidai da minti 15, ana samun canjin waiza saboda kuma kaka ne. To shi kenan ita kuma wannan Kamar a sa'a ne na Kamar, rana ta dawo kan sharafinta, ta dawo kan ɗaukanta, ta dawo kan farjinta, ta dawo kuma kan kwarjininta. To daga nan kuma sai sa'a ta tara, ita ce sa'an nan ta Zahal. Shine kimanin a ƙarfe 1, shine a rana ta dawo kan Zahal, ita kuma sani ita kuma nahisiya ne. To Allah ka samu dace, Allah ka ba mu sa'a. To daga nan sai sa'a kuma ta 10, shine kimanin ƙarfe 2 da minti 16 daidai, shine rana ta dawo kuma kan Mushtari, ta 10 kenan. To daga nan kuma sai sa'a kuma ta 11, shine a Muriha. To daga nan kuma sai sa'a ta 12, ita ce kuma Shamas. To rana kuma shine ta dawo kuma kan sa'a ta ƙarshe kenan, Shamas, shine kimanin ƙarfe 5 da minti 16 daidai da saka 49 daidai. To daga nan kuma har zuwa ko faɗa, duk wannan sa'a ne ita tana da tsawo. Sakamakon menene wannan sa'a tana tsawo? Sa'an ƙarshe ne sakamakon yanayin canjin waiza. To shi kenan ta dawo kan nan, to kuma su ita sa'idiya ce ƙwarai kuwa. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka gyara mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nurul Haq News, fatan kuna lafiya.